An biya kuɗi na fansa naira miliyan 50, wanda su al'ummar garin, talakawan garin, su na sai da gonakinsu da abincinsu da wasu ƙaddarori nasu na cikin gari da waje, suka haɗa naira miliyan 50 domin ceto 'yan uwanmu musulmi na wannan gari. Amma bisa ga jarabawa da kuma rashin ko in kula da gwamnati ta yi, wa'annan mutane aka kwantar da su daji, aka yanka kusan mutum 38. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yankan rago, mutum musulmi mumini, yaro ƙarami, mace, maza, magidanta, a ce an yanka mutum 38 yankan rago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guda 18 da aka taho da su, su kansu yanzu haka suna asibiti. Ba wata kulawa wadda gwamnati ta ba da sanarwa a je a ma mutanen nan domin su san halin da suke ciki. A 'yan uwana 'yan majalisa, Allah ka isa muna, Allah ka saka muna. Wannan gwamnati ta ci amanar mu. Mazaɓata ta Ƙungurki an kashe mutane da yawa. Gwamnati ba ta taɓa zuwa tura wakilai a mazaɓar Ƙungurki domin a jajanta mu wannan mazaɓa ba, ko a ga an rage musu al'ummar raɗaɗi. An kashe, an kashe. An yi mazaɓar 'Yan Kaba, gwamnati ba ta taɓa turawa ba. An yi mazaɓar yanke abin da shi Galadima, ɗan Galadima. An yi mazaɓa da ta mazaɓar Gabake, Ɗan Maliki da Magami, an kashe al'umma. Sarkin Mafara, Sarkin Baura an kasa, amma gwamnati ta yi ko mai daraja gwamna, Allah ka isa muna gare ka. Ka ci amana mu, ka cutata muna. Mu da aka zaɓa don wannan matsalar yasa aka dakatar da mu kuma aka ci zarafin mu saboda muna faɗin gaskiya. Domin mu gaya ma gwamnati cewa ga halin da al'ummar mu take ciki. Amma aka hana mu, aka koye mu, aka hana mu shiga majalisa domin mu isar da saƙunan al'ummar mu irin yadda al'ummar mu ta turo mu mu zo mu isar da saƙunan ta. Mai daraja gwamna, ka haɗa kai aka to aka koro mu a majalisa don ɗaya kada mu gaya maka gaskiya da za ta saka
Kira gare shi ya dawo Zamfara with immediate effect domin ya fuskanci matsalar da gwamnonin da suka gabata suna ba uwayen masarakuna ko wace emirate miliyan 5, amma abun mamaki, abun bakin ciki, wai wani mutumin Mariga, special advisor ɗinka on finance, wai ya zo ya gaya maka cewa wai ka mayar da su wai 500,000, kuma ka yadda. Mai girma gwamna, kamar uba ne gare ka, wani ɗa yana bashi miliyan 5, kai ta zo gare ka, kana ɗa haifaffe, sai wani ya zo ya ce wai ka mai da shi, ka mai da uban nan naka da ya tsufa da ya ko bai waye ba, bai isa ya kashe miliyan 5 ba, ka mai da shi 500,000, kuma ka yadda. Ko dai da kai da shi waye bai san darajar iyaye ba? Shi agola shi an bai san darajar iyayen shi ba, ko kai da ya ba shawara ka wa uwayenka haka an baka san darajar uwayenka ba? Saboda ka zo da plan na ka rusa masarautu, ka zo da plan na ka rusa masarautu, kuma mun san kana da limit, saboda ba ka iya wannan aikin ba da majalisa ba. Kuma wallahi tallahi baka isa ba, wanda ka isko sarautun nan haka za ka bar su. Wannan plan da kake da shi na rusa masarautu zuwa biyar, wallahi baka isa ba, kuma za mu nuna maka baka isa ba. Saboda mu an zaɓo mu, kuma baka isa ka yi abin da za ka yi ba ba da mu ba. Kuma za mu nuna maka kana da limit na kowace irin power. Akwai aikin da ya kamata ka yi, akwai wanda ya kamata ka yi. Baka isa ka rage masarautu ba, sai dai wannan tsarin da ka ɗauko na kowan mutu ba za ka naɗa shi ba, to sai ka ci gaba da shi. Saboda da hakimai da uwayen ƙasa da muke da su yanzu, muna da sama da 30 uwayen ƙasa waɗanda sun mutu, ka ƙi naɗa su tun da ka zama gwamna. Kana tara kuɗin wai saving ne ake, an baka shawara, in ji mutumin Mariga.
Tahiye raki gawan mai martaba a samu a rufe ta, sannan ya dawo ko da awoyi na a gaisuwa. Amma ya tashi ya ɗebi kuɗin ya hau jirgi ya tai convocation na ɗaya ne da ɗaya a wata. Ya Allah, in dukiyar mu ta ga wadda ake ta, ya Allah ka jaye hannunka lamarin da ya Allah ka isa muna, ya Allah ka bashi dubara ce. Kuma abubuwan da
ana packaging ɗin komi, ina son kira ga mai daraja gwamna ya sani, ba a packaging ɗin abin da ya shafi security, ba a packaging ɗin abin da ya shafi ilimi da lahiya.
Bayyane suke wayan.
Idan ka tara kuɗin da waɗannan SA ɗin suke kwashewa, sun isa a biya waɗannan ma'aikatan har a yi rana. Ba fa 'yan jihar Zamfara ba ne, amma su waɗannan ma'aikata 'yan jihar Zamfara ne. Ko ba komai ya kamata su amfana da wannan tago.
Ma'aikata waɗanda waɗansu sun shekara 30, wasu sun shekara 20, wasu 15 suna yi wa gwamnatin jihar Zamfara aiki, amma an waye gari an dakatar musu da albashi na tsawon wata 6, kuma har yanzu waɗannan ma'aikata ba su san makomansu ba. Abin takaici, ƙarai ƙarau ma sun je ofishin Akanta General, abin da ya buɗe baki ya ce musu wai shi ba ma zai saurare su ba, wai ba zai saurare su ba. Yaushe za ka riƙe hakkin mutum ya zo biyan haƙƙin shi, wai ka ce ba zai saurare shi ba? Wannan wani irin mummunan al'amari ne. Idan za ka duba, mai girma Speaker, the whole 36 state da muke da su a Najeriya, babu wata jiha da ka ji labari an riƙe haƙƙin ma'aikaci, babu wata jiha da ka ji labari ma'aikaci yana zanga-zanga, kuma wannan zanga-zanga wai yayi har na tsawon kwana 6 zuwa sati ɗaya, gwamnati bata duba shi ba. Sai ka ce gwamnatin mahaukata ko gwamnatin ta yi kunnen uwar shegu. Shi gwamna yana can ya kwashi kuɗi ya wuce Ingila wurin sharholiyar shi da mutanen shi, ya cika jirgi ya tafi da su. Al'umma suna nan suna zanga-zanga, waɗansu su ma muna da labari sun fara faɗi, paralyze ya kama su, wasu ma kila sun mutu, wasu ma ko kuɗin aka biya ba za su amfana ba. To shi wannan SA Barau da ya riƙe wuyan al'ummar jihar Zamfara da haƙƙinsu, muna kira ko dai kuɗin mutanen Mariga ne ya kamata a ce ya saki kuɗin nan, bale a ce kuɗin mutanen Zamfara ne, an yi su don al'ummar Zamfara ne. Saboda haka muna kira da wannan gida mai albarka ya duk mai yiwuwa a tabbatar da cewa mutanen nan an biya su haƙƙinsu kuma an ci gaba da biyan su. Babu dalili da za a ci gaba da riƙe musu haƙƙinsu. Wallahi muna wannan majalisa muna kallo, wallahi ko za a ɗauki rayukanmu ne, wallahi sai mun bi haƙƙin al'ummar
Union na Labour wanda ana yi musu deduction da albashinsu, ana ba su domin su kare mutuncinsu, amma union ɗin nan sun kasa taɓuka abin kirki, sun kasa yin komi. Yanzu in mutanen nan suka fusata suka tafi suka ƙone NLC, ana ganin laihinsu. In suka fusata suka tafi suka ƙone, suka sama NLC office wuta, ana ganin laihinsu. Ko suka yi attacking wani shugaban NLC, suka ƙone mai mota, ana ganin laihinsu. Ko kuma suka nemi Ma'azu Barau suka same shi suka yi attacking ɗin, suka ƙone mai mota, wa zai ga laihinsu? Wannan abun bakin ciki ne. Ina kira ga mai girma gwamna ya zo ya yi abin da a daidai tun mutanen mu ba su fusata suka hita hayyacin suka tai suka karya doka ba.
Ga muna fama da matsalar tsaro, kuma ka ƙara ɗauko wata hitina ta ma'aikata. Yau a diba al'ummar jihar Zamfara, a ce yau ko kwana 6 ka yi baka ci abinci ba, kuɗi ba su zo gare ka ba gidanka, yau ka yi ni guda a kaka ji bari wata 6. So ina ba wannan gida mai albarka, wannan majalisa ta mai albarka, cewa wannan wani matsala da muka gani ta ma'aikata ba wai na jiha ɗaya ba, matsalar ga tana nan ga ƙananan hukumomi kwance. Diba da wani verification da aka zo an kai na cin amana na cewa wai lokaci ya yi na retire ka, you are going for retirement. To ka ta yi for retirement, amma a tsaya a diba a gani me ya kamata a fara baka kuɗin fansho. Wallahi a ƙaramar hukuma ta wani san mutane da yawa sun kira ni ga waya, an dakatar da su ga albashinsu, ba su ma san matsayinsu ba. Shi al'ummar jihar Zamfara, abinda muka son magana shi su Barau muka ba man da ɗinmu ko Dauda Lawal Dare muka ba.
Ba mu barin gwamnati da Allah. Domin idan kana magana ka bar gwamnati da Allah a matsayinka na ɗan majalisa, shi talaka da wa zai bare? Shi zai bare ta da Allah. Amma mu muna da maganin da muka iya wa talakawanmu ga gwamnati. Ai mun tabbata mai za mu cinye shi. Kuma wallahi ba gudu ba ja da baya, duk dalilan da akwai, in mun sake zama za a kawo su nan ne mu karanta su kan nan mu je mai sa da ne da impeachment notice. Don haka kada a sake cewa wai ɗan majalisa ya bar gwamna da Allah.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Okay.
Any petition? No petition. Any matter of urgent public importance?
Ɗan majalisa mai wakiltar Talatan Mafara ta Kudu kuma minority leader na wannan gari.
Na miƙe ne domin in kira ga wannan gida da a yi observing one minute silence game da abin da ya same mu na rashin uba da muka yi a Dr. Ibrahim Bello, Emir na Gusau.
My honorable members, let observe 1 minute silence in honor of late Emir of Gusau in person of Dr. Ibrahim Bello.
Allah Ubangiji ya gafarta ma wannan dattijo da muka yi rashi. Wannan rashi ne ba na Gusau ba, ba na Zamfara ba, na ƙasa baki ɗaya. Wannan bawan Allah ya daɗe yana yi ma al'umma hidima, kowa ya sani, ba wa da kama daga aikin gwamnatin da ya yi da kuma wannan hidima da ya yi ta jama'a, ta jagorantar masarautar Gusau. Kowa ya san shi mutumin kirki ne, kowa ya san shi dattijo ne mai son zama lafiya da son ci gaban yankin Gusau ko masarautar Gusau. Allah ya gafarta masa. Amma abin da nake kira ga mai girma gwamna Dauda Lawal Dare da ya ji tsoron Allah. Irin treatment ɗin da yawa wannan bawan Allah, kawai sai dai mu ci Allah ya isa. Saboda sarakuna iyaye, a ce wannan bawan Allah ya kwanta bai da lafiya, ka kasa ka hidda kuɗin gwamnati, tunda akwai doka ta chieftaincy wanda yake kuɗinsu suna nan, ba alfarma ba ce za a yi musu. Da lafiyar sarakuna da hidimominsu da tafiye-tafiyensu duk yana nan, an yi provision a cikin wannan doka. Kuɗin nan na local government su ne suke taking care na uwayen sarakuna. Amma mutumin nan ka riƙe kuɗinsu, ka kasa kai bawan Allah nan asibiti. Ya je Kano, daga Kano ya koma Abuja asibiti, babu kwabonka, baka taimake shi ba, baka taimake shi da aljihu, baka ba shi haƙƙin shi da gwamnatance ba. Har bawan Allah nan ya koma ma Allah, ko gani ne baka ji ba. Wannan cin amana ne, rashin kimanta shugabanninmu ne da iyayenmu. Saboda yaudara da cin amana, Dauda Lawal Dare, ka ɗauko shatar jirgi bayan bawan Allah nan ya rasu. Ka ɗauko shatar jirgi saboda ka ƙware da yaudara. A ɗauko gawa zuwa Zaria, daga Zaria a ɗauki gawa zuwa Gusau, daga Gusau an yi sallar jana'iza, a ce wai ka kasa tsayawa ka jira a gara ke jana'izar nan ka kai karɓar gaisuwa ko da na kwana 3 ne. Mutane sun wuce makabarta, ka ɗauko mota ka dawo Zaria, ka tsaya wannan jirgin da ka ɗauko shata cikin kuɗin jihar Zamfara da yaudara da cin amana ya ɗauke ka koma Abuja don kai catch up da jirginka na London, za ka tafi birthday na party na yarinyarka. Wannan cin amana ne. Kuma wannan abu da ka yi, mai girma gwamna Dauda Lawal Dare, wallahi ko ɗan tasha bai wa ɗan tasha ba zai wa uban shi haka ba. Don sarakuna uwayenmu, a ce da kanka ka yi ma ubanka irin wannan treatment, kai ka san ba za ka gama lafiya ba. Kuma Allah ya isa tsakaninmu da kai. Allah ya isa tsakaninmu da kai mutanen Zamfara. Mu mun yi ma kyakkyawan zato. Mun yi ma kyakkyawan zato, mun ɗauke ka mutumin kirki, shi yasa muka ɗauki amanar mu muka baka. Amma ji irin abin da kake mana. Muna sane da halin da sarakunan nan suka ciki, don the same treatment kuka wa sarkin Bukkuyum da wannan matsala ta same shi, har aka kai aka kira kafa shi, babu wani taimako, babu wani tallafi, babu wani haƙƙi da kun ka bashi domin ya kula da lahiyar shi. Na rasa irin wannan Al'amari rashin ganin girman kimar 'yan Zamfara da kake har ya kai ga sarakuna iyayenmu ba ka ganin kimarsu. Wannan zalunci ne, wannan cin amana ne, kuma Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kuma ba kai ba ne za ka zama gwamna, ba kai ba ne gwamna na farko a Zamfara, kuma ba za ka zama gwamna na ƙarshe ba. Wasu za su biyo bayanka. Gwamnonin da suka gabata suna ba uwayen sarakuna ko wace mara miliyan 5, amma abun mamaki, abun bakin ciki, wai wani mutumin Mariga, special advisor ɗinka on finance, wai ya zo ya gaya maka cewa wai ka mayar da su wai 500,000, kuma ka yadda. Mai girma gwamna, kamar uba ne gare ka, wani ɗa yana bashi miliyan 5, kai ta zo gare ka, kana ɗa haifaffe, sai wani ya zo ya ce wai ka mai da shi, ka mai da uban nan naka da ya tsufa da ya ko bai waye ba, bai isa ya kashe miliyan 5 ba, ka mai da shi 500,000, kuma ka yadda. Ko dai shi da kai da shi waye bai san darajar iyaye ba? Shi agola shi ab bai san darajar iyayen shi ba, ko kai da ya ba shawara ka wa uwayenka haka abba ka san darajar uwayenka ba? Saboda ka zo da plan na ka rusa masarautu, ka zo da plan na ka rusa masarautu, kuma mun san kana da limit, saboda ba ka iya wannan aikin ba da majalisa. Kuma wallahi tallahi baka isa ba, wanda ka isko sarautun nan haka za ka bar su. Wannan plan da kake da shi na rusa masarautu zuwa biyar, wallahi baka isa ba, kuma za mu nuna maka baka isa ba, saboda mu an zaɓo mu, kuma baka isa ka yi abin da za ka yi ba ba da mu ba. Kuma za mu nuna maka kana da limit na kowace irin power. Akwai aikin da ya kamata kai, akwai wanda ya kamata kai. Baka isa ka rage masarautu ba, sai dai wannan tsarin da ka ɗauko na kowan mutu ba za ka naɗa shi ba, to sai ka ci gaba da shi. Saboda da hakimai da uwayen ƙasa da muke da su yanzu, muna da sama da 30 uwayen ƙasa waɗanda sun mutu, ka ƙi naɗa su tun da ka zama gwamna. Kana tara kuɗin wani saving ne ake, an baka shawara, in ji mutumin Mariga. Don haka to ka ci gaba da wannan system. Ko ina ga su nan sun mutu, an ƙi naɗa su saboda wannan tsari da ka fito da shi. To mun yadda a ci gaba da haka. Kuma wannan yana da effect ga harkar security, because wannan uwayen ƙasar da kake gani da hakimai da kai rena da baka ganin kimarsu, suna da abin da suka yi ga contributing na a samu tsaro ga wuraren da suka hito. Amma saboda kai baka sani ba kuma baka gane ba, wai har kana kira ga a rage, wai su rage dogarai. To mu da yake kakanninmu da kakannin kakanninmu duk 'yan Zamfara ne, don ko san ni kakana ma wanda ya haife ni ya san shi da tsaga ta gobarci, ubana yana da tsaga zamfarancin Zamfara. Ba a taɓa kai ni ganin gida wata jiha ba. Ƙila can inda ka fito, inda kakanninka sun ka fito, sarakuna ba su da dogarai, shi yasa kake tunanin sai sun rage dogarai don bai kamata ana biyan dogarai ba. Ka ji tsoron Allah, kuma wallahi tallahi ba za mu lamunce wannan ba. Kuma duk inda ka tahi, muna kira ga wannan majalisa, duk inda mai girma gwamna ya tahi wurin sharholiya ta yi da kuɗin Zamfara, a yi kira gare shi ya dawo Zamfara with immediate effect domin ya fuskanci matsalar da kuke fuskanta Zamfara. Na gode.
Aliyu Gumi. Masu girma 'yan majalisa, assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Honorable Nasiru Abdullahi Maru, ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta Arewa. Na miƙe ne domin in ba da tawa gudunmawa akan abin da ɗan uwa, abokin aiki, kuma minority leader na wannan gida mai albarka, Honorable Aliyu Ango Kagara, ya yi tofa albarkacin bakin shi a kai na rasuwar mai martaba babanmu Emir na Gusau, Dr. Ibrahim Bello. Muna roƙo, muna fata Allah ta'ala ya ji ƙan Emir da rahama. Allah kuma ya sa mu zuriya ta albarka. Ayyukan da aka yi na alkhairi, Allah ta'ala ya sa a mizani. Allah kuma ya yafe dukkan kurakurai. Bayan haka, kamar yadda Honorable Aliyu Ango Kagara ya ce, akwai buƙatar sani, akwai buƙatar mai girma gwamna ya san cewa mu jihar Zamfara musulmai ne. Bayan musulmai kuma, mu wani ɓangare ne na daular Usmaniya.
Daular Usmaniya, idan kuka lura, babu wanda suke da girma da daraja da kima fiye da malaman addini da kuma sarakuna. Mahi yawancin sarakunan mu jikokin mallamai ne wanda Shehu Usman bin Fodiyo ya batuta. So an waye gari yau ɗaya daga cikin jikan liman na Gusau wanda Shehu Usman bin Fodiyo ya batuta, Liman Sambo ɗan Ashafa, Allah ta'ala ya karɓi rayuwar shi, ya yi jinya wurare daban-daban, babu wani tallafi daga gwamnatin jiha. Har Allah kuma ya karɓi rayuwar shi, kuma babu wata girmamawa, babu wata daraja tawa daga gwamnatin jihar Zamfara. Wannan abu abun kunya ne, wannan abu cin amana ne, cin amanar jihar Zamfara ne da kuma cin amanar musulunci da kuma daular Usmaniya. Ya zama dole, ya zama wajibi mai girma gwamna san cewa a jihar Zamfara ba ka iya cire addini da masarautu da noma da kiwo cikin al'adar, kuma ya zama wajibi ya girmama wannan abubuwan. Idan kuka lura, gwamnatin yin ta ɗaya aka ta yi ba tare da an damu da abin da ya shahi addinin mu ba da al'adojinmu da sauransu. Na san kuna biye, idan shi addini malamai da kansu ka cokan mun ji suna kuka kan rashin girmamawa da martaba addini. Damana uku yanzu mai girma gwamna babu abun da ya taɓa yi domin inganta noman jihar Zamfara. Duk wani abu da za a yi ɗan jihar Zamfara ya samu ɗaukaka da daraja, mai girma gwamna bai yi ne kuma ba ya tare da shi. Yanzu idan mai girma gwamna zai iya hosting wani wanda ya ƙware da lido na ƙasa, a ajiye shi gidan gwamnati, a ba shi kyakkyawar kulawa, mai girma gwamna har su taɓa lido da shi duniya ta gani. To ina ga mai martaba sarki Emiyan Gusau da Allah macika bai cancanci wannan mutunta da girmamawa ba? So muna kira ga mai girma gwamna ya ji tsoron Allah, ya sani cewa mu jihar Zamfara musulmai muke, ba mu da abin da ya wuce mana addinin musulunci, kuma babu abin da yake gaba da malamanmu da sarakunanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alfarma don in ba da tawa gudunmawa ga irin buƙata wadda ɗan uwana ɗan majalisa mai wakiltar Mafara ta Kudu ya gabatar, wadda ke buƙatar a tattauna ta kuma a ɗaukan mata mataki daga wannan majalisa mai albarka. Kamar yadda kuka sani, ‘yan uwana ‘yan majalisa, a wurin abubuwan sarakuna an daɗe da ƙasƙanta su, in ji wannan gwamnati. Domin ni na sani a gwamnatin da ta gabata irin yadda suka kulawa, gwamnatocin da suka gabata irin yadda suka kulawa da ainihin sarakuna mu, yanzu babu abin da ake yi musu sai walakantarwa. Na san an yi watanni kusan wata 5 dukkan masarautar da a cikin jihar Zamfara ba ta iya biyan albashin ma'aikatanta da take da su. In ka ga an biya ma'aikaci albashi, sai in emir na wannan wuri shi yake da kuɗin aljihun shi ya cika domin sai albashi. Amma in ba shi yake da kuɗi ba, sai dai a raba masu abin da an ka bayar su yi amfani da shi, haka nan a ba su hankuri. Wanda yake ya saba ma aiki na gwamnati, kuma ya saba ma wuri wanda yake yana da doka wanda ta yi mai tanadin abin da za a bashi. A halin da ake ciki yanzu, da za ka ƙaddarta mu samu biliyan 10, su ne miliyan 10,000 a jihar Zamfara a ƙananan hukumomi. Idan an ka cire kason da an ka ce doka ta ce a ba emiyoyin nan, za a ba su naira miliyan 500 a raba musu, kowace emirate a bata. Wannan shi zai sa su samu abin da sun kai albashi, sun ka ɗauki ma'aikata, sun ka ɗauki kan sun kai asibiti in ba su da lafiya, su je su yi kiran su da aka yi taro su zo taro. Amma ba wai su zo taro ko asibiti ba, babu abin da za su iya yi don ko ciyar da mutanen da ke zama wuraren su ba su yi. Saboda haka wannan tunda akwai doka ta gida, kuma wannan gida mai albarka shi ya yi dokar nan. Sannan wannan majalisa da muke cikinta ita ɗai ce wadda ka iya ƙalubalanta abin da gwamnati ta yi.
Shi sarki yana jin shakku da tsoro ya gabatar da wata magana wadda ta saba ma abin da gwamnati ta so. Amma mu ba mu da wani shakku, ba mu da wani tsoro, domin zaɓaɓɓi muke. Mutum sai dai ya bari in tenuwa mu ta ƙare ya abin da za shi. Kuma tenuwa ba shi ka ba da ita ba, Allah ka ba da ita, muna iya sake da. Don haka ina kira ga wannan gida ya gayyato shi SA mai kulawa da waɗannan ma'aikata ta sarautu, ya zo gaban majalisa ko kuma a gaban kwamiti wanda ke kulawa da majalisa a masarautu da ƙananan hukumomi na jihar Zamfara na wannan majalisa, ya zo ya yi bayanin me yasa ake riƙe masu kuɗi bayan an cire kuɗin nan. Duk wata waɗannan kuɗi sai an cire su, amma ba su kaiwa gare su. Saboda haka yana da kyau wannan majalisa ta bincika ta gano, kuma wanda yake da laifi a hukunta shi. Kuma ire-iren waɗannan abubuwan su ne muka ce ma gwamna za mu ba shi impeachment notice a kan irin wannan abubuwan. A cire kuɗin gwamnati, doka ta yarda, kuma ana cire su duk wata, kuma ana kashe kuɗin nan ba tare da an bi ƙa'idar da aka yi. Saboda haka walakantar da sarautu da ake yi, kamar yadda mai ba da misali ya bayar da Sarkin Bukkuyum, Sarkin Bukkuyum ya zanna asibiti, ko kare na cikin gwamnatin jihar Zamfara bai zo gani ne ba. Shi yasa ka je ya tashi ya yi bayanin cewa su ba su tare da Malam Mani da an mataimakin gwamnati. Kuma ɗan garin su ne, ɗan ƙasar su ne, kuma duk ɗaukakar da ya samu ya same ta ta hanyar wannan uban tun yana uban ƙasa. Shi ne har ya zama emir, shi ne yake kulawa da harkokin siyasar Malam Mani, kuma da irin gudunmuwar da sun ka bayar an kafa wannan gwamnati. Amma wulakanci ya biyo baya, sai da ya zanna a cikin Abuja bai iya biyan kuɗin ɗakin da yake zaune a cikin asibiti. Saboda haka yayi yayi a taimaka mashi, an ka taimaka mashi. Har an kai ga abin da ya faru, aka kire mashi ƙafa, ya nemi ma a yi mai ƙafa ta roba, an ka kasa yi. An ka zo an ka yi ta batu ne walakance, dole ya baro wurin nan da aka biyan kuɗi masu yarda, wata ƙaramar hotel ya zauna yana jira a gama mai ƙafar shi ta roba a bashi ya sa ya dawo gida. To irin waɗannan mutane su za a cewa a ƙyale? So ya kamata a bincika kuma a tabbatar da an kawo rahoto, kuma mun ɗauki mataki a kan shi. Saboda haka shi ya kuma a yi bayani cewa meye dalilin da ya sa shi har yanzu kuma ba a naɗa sarakuna. Duka duk a bincika. Duk wannan SA shi ya kamata ya wannan bayani. Saboda haka muna kira ga wannan gwamnati da ta yi ta dawo ta yi abin da a daidai, domin kada ta fuskanci abin da muke tunanin za mu mata, insha Allah. Na gode, assalamu alaikum.
Na miƙe tsaye ne domin in faɗi albarkacin bakina kan wannan ƙuduri da Honorable Ali Abu Kagara, mai girma minority leader, ya gabatar a wannan majalisa. Na farko, muna ƙara nuna alhininmu ga rasuwar ubanmu, shugabanmu, jagoranmu, a mai martaba Sarkin Katsina Gusau, Dr. Alhaji Ibrahim Bello. A 'yan uwana 'yan majalisa, kuma in ƙara da irin yanayi wanda uwayen sarakuna suke ciki. Kusan in ce babu wani sarki wanda a jihar Zamfara wanda bai san abubuwan da na faru ga, bai kuma abubuwan da na faru ga mai martaba sarki suna faruwa gare shi. Domin in kuka yi la'akari, iyayen namu sun tsufa, kuma ko da yaushe suna sama hanya wurin check up, kuma ga lalurorin yau da kullum. In ka tsaya fada ka, ba ka da abin da za ka ci da wani talaka ya taho, babu zancen da aka iya bashi ko da daɗin baki na. In ka tai asibiti ba ka iya biyan medications naka, in ka dawo hotel ba ka iya biya. Kuma kowa ya san halin da ake ciki. Kuma ko da ƙari da aka cewa yake a sa kwamiti ya bincika, wallahi tsakankanin ward heads da district heads da masu yi masu ɗawainiya, za a ga isko mai yi ma sarki ɗawainiya ya yi sarki ko kuma ya yi hakimi albashi. Waton Mu ga jihar Zamfara ana abubuwa, amma abin da yasa muke kau da kai ga wasu abubuwa saboda Allah wadda naka ya lalace. Wayan ga abubuwan da muke ɗauki shahadar mu tsaya mu yi, ba mu ɗaya kamata mu su. Yau ciyaman 14 da a gare mu da kwamishinonin da a gare mu, an zo baƙin nan duk an rabe su da hannuwansu. In aka ce Bakura ko a ce Mafara ko a ce Maradun, an san ga hannuwa take, ga hannun Barau take ko ga hannun Ibrahim Modibbo ko ga hannun Kabiru Batu. In aka zo a ministries, in aka ce Ministry of Agriculture, an san ko ga hannuwa take. In aka ce Ministry of Local Government, an san ko ga hannuwa take. Shin wai me zai sa ko kuma me zai hana su wayan da ciyamomin su hito boldly su yi magana su an sha haƙƙin al'ummarsu? Me zai hana su wayan ga kwamishinonin, idan ba za a bari ka yi exercise ɗin power ɗinka ba, ka aje muƙamin nan? So wayannan abubuwan abu ne wanda sai al'ummar jihar Zamfara su tashi da su. Domin a yanzu idan ka duba yankan hukuncin da ake yi, suna cikin ɗaki guda suna yi. Al'umma suna kuka, 'yan masu abin nan ma'aikata wayanda aka riƙe mu albashi suna kuka ga waya, kowa na gani. Uwayenmu sarakuna ba su samun taimako isasshe, kowa na gani. Duk uwaye ba da ba ta da malamai su ba san ma inda bagiran da aka yi su ba. Kuma duk wayan ga abubuwan mutanen ga da aka ɗauko aka aji cikin government house, su ka wanga aika aika ba su kai ko ruwan garin ba su yi wallahi balle aka gani su. Kuma wai a zo a ce wai gari na wai wanda ya waye, wai waye yi na mutanen Gusau, kuma suna kallon mutanen ga cikin garin su suna musguna musu, suna kaskanta su. Ne yana kira ga wannan al'umma su hito mu yi faɗan nan tare da su, domin babu wani mahaluki wanda ka yi mana. Kuma yana son a sani na cewa su wayan ga mutanen da ka yi mana yankan hukuncin nan, wallahi sai mun tashi tsaye, domin suna da ajandar da suka taho da ita. Kuma rage kuɗin nan, mutum duk sanda aka rage su gida za su sayi. Akwai lokacin da Barau ke cewa ai su kuɗi ba su same su ba sai sun kai shekara 50 zuwa 60. A don haka yanzu ita jihar Zamfara ita a wurin da za su yasa cewa su tahe su. So ina kira da a san wannan. Kuma su uwayen sarakuna, ban tunanin akwai wani mahaluki wanda ka iya ciwo nasarar tsaro wallahi ba da uwaye sarakuna. In kana iya cin nasarar wannan harkar da ake ta insecurity ba da sojoji ba, wallahi kana iya cin ta ba da sarakuna. Suna da role ɗin da suke play. Tun abubuwa ba su yi wannan girman ba, da sarakuna suna da kula ta musamman. Lokacin da Yarima ya mulki an same shi? Ba a same shi ba. An na ji wai kwanaki wani yana cewa wai wayannan baki ko wace gwamnati ta da irin su. Da Yarima ya taho da Itarko, ga gidan Itarko yau in gwamnatin jiha ta sai shi ana iya bai shi masallacin juma'a. Gwada man gidan Barau. Sannan da Shehi ya to da Sani Shiga, ga gida ne nan yana kallon wannan Millionaires Quarters ɗin. Masallaci ya fara yi kafin ma gina gida. Da Mamu da ya taho da su ɗan Bacirawa, ga hotel na iyo Kabiru Gombe sauka nan za a shi cikin hotel. Sannan su Sama'ila Huntuwa mota sun ba da ita har sai da an ka ji cewa ka wata da su ake da mutum. Kowane gwamna ya taho sai ya taho da mutum baƙo mai alheri, ai ba kowa alheri na. Amma wayan da aka taho da su sun ɗauki malaman ba kowa, sun ɗauki sarakuna ba kowa, sun ɗauki ma'aikatan da ba kowa. So ni na kira a wannan gidan da albarka da ya gayyato wannan SA ɗin, ko ba kai da yaro, in ba ka da yaro ka ba shi da bati. Akwai kuɗin da majalisa ta yanke na 5% wanda haƙƙin wanda masarauta ne, to kowace masarauta a tabbatar da an ba ta haƙƙinta. In ya so kada ya kai su sarauta, kada ya kai su asibiti, su kai kansu asibiti su ɗauki ɗawainiyar su. Kuma muna ƙara jajantawa. Wallahi bayan ni wani ka kira na ya ce, a shin wai sarki na an kauce da shi? Wallahi saboda gaugawar da yake ya taho ya aje sarki, mai martaba sarki, wallahi mota 200 aka taya da ita. Duk ramin nan wallahi bawan Allah nan matacci, duk ramin nan wallahi aka mutu shi. Kuma ya taho ko a wallahi da wallahi ya karkar da sallah an kai sallah. Da nan ya kasa hankurin ya tahiye raki gawan mai martaba a samu a rufe ta, sannan ya dawo ko da awoyi na ainihin gaisuwa.
Amma ya tashi ya ɗebi kuɗin ya hau jirgi ya tafi convocation na ɗaya ne da ɗaya a wata. Ya Allah, in dukiyar mu ta Dauda ya ta, ya Allah ka jaye hannunka lamarin Dauda. Ya Allah ka isa muna, ya Allah ka bashi da dubara ce. Kuma abubuwan da yake wani cin tashi ya kuma ga mu gashi wallahi. In har bai jin shawara kuwa, addu'a za ta yi aiki. Kuma ina kira ga 'yan Zamfara, ku hito ku yi hita na hito. Ya Allah ka an shiga maka ga Dauda. Ya Allah ka an shi ka saki hannuwan Dauda ka bashi dubara ce. Allah ka isa mana gare Allah.
House unanimously agree to call on the Zamfara State government to release 5% allocated fund from the local government allocation to chieftaincy affairs for smooth running of our Emirate Council. Those in support say aye. Aye. Those in against say nay. Ayes have it. Any matter of urgent? Honorable Mukhtar Jikan Shehu.
Honorable Mukhtar Nasiru, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa. Da girma Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa, na miƙe tsaye ne domin isar da in yi amfani da wannan dama in ƙara isar da jajena da ta'aziyyata ga lamarin da ya faru a Ƙauran Namoda, kuma mazaɓar a Ƙauran Namoda South, wato a garin Banga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa, na miƙe tsaye ne bisa ga wani a hanini ko junani na wani lamari da ya faru a Ƙauran Namoda Local Government, wanda ya shayi ɗaya daga cikin mazaɓunmu a mazaɓar Banga. Zan ƙara amfani don dama ya isar da ta'aziyya ta zuwa ga masarautar Ƙauran Namoda da kuma iyayenmu malamai na wannan masarauta da kuma al'ummar wannan yanki namu mai albarka bisa ga abin da ya faru a ainihin Banga, wato abun babu daɗi. 'Yan uwana 'yan majalisa, ina so ya amfani da wannan dama domin na isar da wannan saƙo na.
One minute silence in honor of our people in Banga who lost their life in a brutal killing by bandits.
Ina ƙara miƙa jajena ga masarautar Ƙauran Namoda da 'yan uwana al'ummar yankina na mazaɓuna da kuma abin da ya faru a yankin Ƙauran Namoda ta Kudu. Kamar yadda na faɗa, ina godiya bisa ga wannan alfarma da aka yi da kuma addu'a zuwa ga wannan bayan Allah bisa ga abin da ya faru shekaran jiya, wanda dukkan wanda a faɗin jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya ya shiga damuwa da baƙin ciki da tunani na rashin ko in kula bisa ga gwamnati da ta yi ma al'ummar yanki na Ƙauran Namoda Local Government na wannan gari na yankin Banga, wanda tun da wannan abun ya faru muka ta iya ƙoƙarinmu na isar da saƙuna domin gwamnati ta maikar da hankalinta wajen abin da shafi wannan jaraba da Allah ya kawo ma wannan al'umma, waɗanda ba su ɗaya ba ne abin ya faru gare su, ya sha faruwa a yanki na Ƙauran Namoda baki ɗaya. Amma gwamnati ba ta taɓa kulawa ba ko ta turo da a jajanta ma al'umma bisa ga irin abubuwan da ke faruwa na ɗaukar al'umma da kuma kashe su da aka yi. Mun sha kira, mun sha kiraye-kiraye a wannan majalisa mai albarka, amma gwamnati ta yi ko oho, wanda wani abu ya faru Kamar yadda na faɗa, irin abin da ya faru a Banga, wato ba mu da wani abu da sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwana yan majalisa, abin da ya faru a Banga, an ɗauki kusan mutum 57, koyaushe abin da muke faɗa, amma gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal Dare ya kasa kulawa bisa ga al'ummar wannan mazaɓa ta masa. Idan ba zan manta ba, al'ummar mazaɓar Banga sun ba da gudunmuwa 100% na ganin cewa mai daraja gwamna ya cimma nasara bisa ga yadda yake a kanta. Amma abun ban haushi, abun ban takaici, al'ummar yankinmu ya ɗauke mu kawai ba mutane ba, kamar dabbobi. Yau ko dabba an ka ce an yanka, inna lillahi wa raji'un, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. A ce mutum musulmi, mumini, mata da maza da ƙananan yara za a iya shiga da su daji a taya aje su kusan wata 8 ko 7, a kasa samun gwamnati ta shiga ta jajanta mu wannan al'umma, ballantana har ta kai ɗauki wanda aka gani za ta iya ansuwa ga mutane. Wanga abu ba hin ƙarfin gwamnati ba. Mu kalli al'umma, irin gwamnatin da ta gabata za ta iya shiga daji ta tura jami'an tsaro a je a anso al'umma a zo da su cikin gari, an sha yi kamin gwamnatin mu ta zo. Amma wannan gwamnati ba ta taɓa zuwa ta tura jami'an tsaro tare da ita ta shiga daji domin a je a anso al'umma talakawa waɗanda suka yi tsaye, suka yi ta, suka yaƙi waccan gwamnati saboda tsaro, domin wannan ana tunanin za a cimma nasara. Amma aka kasa yin komai, aka kasa haɓaka komai wanda zai sa al'ummar yankin nan su samu sauƙi. Wa'annan mutane da nika magana, mutum 53, shekaran jiya an biya kuɗi na fansa naira miliyan 50, wanda su al'ummar garin, talakawan garin su na sai da gonakinsu da abincinsu da wasu ƙaddarori nasu da cikin gari da waje, suka haɗa naira miliyan 50 domin ceto 'yan uwanmu musulmi na wannan gari. Amma bisa ga jarabawa da kuma rashin ko in kula da gwamnati ta yi, wa'annan mutane aka kwantar da su daji, aka yanka kusan mutum 38. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yankan rago, mutum musulmi, mumini, yaro ƙarami, mace, maza, magidanta, a ce an yanka mutum 38 yankan rago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guda 18 da aka taho da su, su kansu yanzu haka suna asibiti. Ba wata kulawa wadda gwamnati ta ba da sanarwa a je a ma mutanen nan domin su san halin da suke ciki. A ‘yan uwana ‘yan majalisa, Allah ka isa muna, Allah ka saka muna. Wannan gwamnati ta ci amanar mu, mazaɓata ta Ƙungurki an kashe mutane da yawa. Gwamnati ba ta taɓa zuwa tura wakilai a mazaɓar Ƙungurki domin a jajanta mu wannan mazaɓa ba, ko a ga an rage musu al'ummar raɗaɗi. An kashe, an kashe, an yi mazaɓar 'Yan Kaba, gwamnati ba ta taɓa turawa ba. An yi mazaɓar yanke abin da sha Galadima ɗan Galadima. An yi mazaɓa da ta mazaɓar Gabake ɗan Maliki da Magami, an kashe al'umma. Sarkin Mafara, Sarkin Baura an kasa, amma gwamnati ta yi ko mai daraja gwamna, Allah ka isa muna gare ka. Ka ci amana mu, ka cutata muna. Mu da aka zaɓa don wannan matsalar yasa aka dakatar da mu kuma aka ci zarafin mu saboda muna faɗin gaskiya. Domin mu gaya ma gwamnati cewa ga halin da al'ummar mu take ciki. Amma aka hana mu, aka koye mu, aka hana mu shiga majalisa domin mu isar da saƙunan al'ummar mu irin yadda al'ummar mu ta turo mu, ta turo mu zo mu isar da saƙunan ta. Mai daraja gwamna, ka haɗa kai aka to aka koro mu a majalisa don ɗaya kada mu gaya maka gaskiya da za ta sa ka taimaki al'ummar mu. Mai daraja gwamna, ka ji tsoron Allah. Mai daraja gwamna, ka ji tsoron Allah. Jihar Zamfara, Ƙauran Namoda ta ma duk abin da ba ka tunani. Yau al'ummar mu suna kai da kawo, kowa shi ka zama kashi kamar babu mulki, babu gwamnati. Babu wani talaka yanzu wanda Ƙauran Namoda yake iya kare kanshi. Mai daraja gwamna, talakawa in an tsoka su ka biyan kuɗi da kansu, su sai da abincinsu, su sai da ƙaddarorinsu, su sai da gonakinsu, mai daraja gwamna, su je su kai ma bayan Allah nan don su anso mutanensu. Mai daraja gwamna, tun da ka zama gwamnan jihar Zamfara har kawowa yanzu, Al'ummar yankin Ƙauran Namoda wa'annan da nika wakilta da kuma makwabtana na Ƙaura ta Kudu, mai daraja gwamna, baka taɓa naɗa kwamiti ka tura su da niyyar aje a musu mahita ba. Ko yaushe suka sai da ƙaddara su, su je su ɗauso mutanensu su zo da su domin su samu sauƙi. Saboda haka wannan bala'i da ya faru a Ƙauran Namoda, ba mu da wani abu za mu yi sai dai mu ce Allah ka isa muna. Al'ummar mazaɓar Gamba Banga, ina jajanta muku, ina ƙara jajanta muku, ina ƙara jajanta muku. Wa'annan ba Allah, Allah karɓi shahadar su, Allah karɓi shahadar su, Allah ka ji kansu, Allah shi gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu gama lafiya. Mai daraja gwamna, ga ka ga Allah. Mai daraja gwamna, ga ka ga Allah. Mai daraja gwamna, ga ka ga Allah. Ka sani wannan lamari, Allah ka isa muna, Allah ka isa muna mu al'ummar jihar Zamfara.
Honorable Basiru Bello.
Bisa ga hali da al'umma jihar Zamfara suka shiga bisa ga wannan bala'i da ya same mu na yanke al'umma mutum 38. Yau ko dabba ka iske a kwata an ce an yanke 38, to a za ka ji bare a ce ɗan adam mutum kuma. So muna amfani da wannan dama mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya karɓi shahada waɗannan bayan Allah. A mai girma gwamnan Lawal Dare, ka sani wannan hidima da muke ciki, an zaɓe ka ne, al'ummar jihar Zamfara sun zaɓe ka domin kyautata zato. Zamfara mun waye gari yau ba wai yanki, babu wata local government da ba ta da wanga damage wanda gwamna bai zuwa jaje, gwamna bai naɗa kwamiti a ta jaje. Allah ya nufa ya kawo mana ɓarayi burguna cikin jiha, babu abin da suka yi in ba sata ba. Ina za a kuɗi, ina za a kwashe mana arziki? So muna kira ga wannan majalisa tamu mai albarka da cewa a kira wannan SA wanda adda haƙƙi, kwamishina na tsaro, ya bayyana a gaban wannan majalisa. Diba da yadda cewa yanzu inda muka tsinci kanmu yanzu haka, wallahi tallahi billahi, al'ummar mu wasu da sun yi ta gona cewa aka yi mutanen banza na nan wannan waɗanda cewa wallahi ba a noma. Ka kafa shikka kuɗi na ana aza mutanenmu. Diba da yanayin da muka tsinci kanmu, gwamnati babu abin da take, gwamnati babu jajen da taka zuwa, gwamnati babu wani abu da taka ɗaukowa ta ce ga ya ta yi na maslaha ga al'ummar mu. Kuma zaɓen shi da an kai ya mance cewa Zamfara babu wata local government da bata ba da gudunmuwa ba na ya zama gwamna. Amma at the end of it, yau ga inda muka cika mu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna kira ga wannan majalisa mai albarka, nan muka isar da sako. Babu wani mutum, babu wani mahaluki da ka hana memba ya isar da sako ne saboda zaɓo shi an kai. Tenuwa gare mu, duk bala'in ka, duk ihon ka, baka san mana certificate of return. Sai mun buge shekara 4. In muka buge shekara 4, al'umma mu kuma sun ƙara ba mu dama, to wallahi sai dai duk yadda za a yi da kai a yi, saboda baka isa ba al'umma wanda zaɓo muka ce wai ka dakatar da nan ba. Mu ba wanda ya isa ya dakatar da mu. In ga balbeja muka ga lokacin zama yayi namu, wallahi za mu zo mu isar da ƙorafuka da al'umma muka baka mu, domin shi a aikin mu babu abin da aikin mu yan ba wannan ba. Saboda haka kuma kuɗi a sata lokaci dai ne, babu wanda zai wuce lokacin shi. Daga ƙarshe ina kira ga wannan majalisa da cewa na ɗaya dai mallamanmu da ka addu'o'i, mu ƙara yin addu'o'i. Babu wani mutum mahaluki wanda ka iya magana ga gwamnatin Zamfara a saurare shi. Babu mai girma a Zamfara yanzu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙarshe muna roƙo Allah Ubangiji wa ta'ala ka isa muna. Allah kai ka an san mulki cikin sauƙi, yadda ka so da yadda ka so da duk abin da ka tashi so.
Judicial killing of our people in Bangaro of Kaura Namoda local government and seek for the state government to compensate the affected families. My dear colleagues, it is your wish to call on the Zamfara State government to compensate the affected families. Those in support say aye.
Aye.
Those in against say nay. Ayes have it. Motion. Notice of motion. Need for Zamfara State government, need for Zamfara State House of Assembly to investigate the ongoing reduction of 3% from local government allocation means to Fund the Zamfara State University Talata Mafara. Motion will be moved by Nasir Abdullahi Maru. Honorable
Na buƙatar wannan gida mai albarka ya yi bincike akan kuɗaɗe da ake cirewa daga allocation na ƙananan hukumomi 14 da muke su a jihar Zamfara, 3%, domin a yi funding na Zamfara State University da ke Talata Mafara. So ina miƙa wannan buƙata.
Honorable Barista Bashir Abubakar Masama, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Arewa. Na miƙe domin in goyi bayan ƙudurin da abokina Honorable Nasiru Abdullahi Maru ya kawo. Na goyi baya.
Wata doka wadda ta buƙaci cewa za a dinga deducting 3% daga local government allocation 14 da muke da su a jihar Zamfara, domin a dinga tura su domin amfana da kuma farfaɗowa da jami'a mallakar jiha da take Talatan Mafara. So kusan shekara guda yanzu da watanni ana cire wannan kuɗaɗen, amma kuma har yanzu wannan jami'a ba ta taɓa karɓar koda naira guda ba domin faɗaɗa ayyukanta da kuma ci gaba da abin da ya shafi harkar ilimi a wannan jiha ta mai albarka. Kamar yadda muka sani, jami'a gida ce, jami'a kamfani ce, ba ta yiwuwa sai da kuɗin gudanarwa, ba ta yiwuwa sai da yi ana faɗaɗawa. Koyaushe harkar ilimi, bare jami'a, koyaushe take da canje-canje na zamani, tana tafiya da ƙirƙire-ƙirƙire sabbi, kuma ana ƙara faɗaɗa ilimoma, kuma koyaushe malaman jami'a ba su isa, la'akari da population inda koyaushe ke shiga jami'a, la'akari da ɗaliban da ake yayewa duk shekara. So ita jami'a koyaushe akwai buƙatar a yi recruiting sabbin malaman makaranta, a yi replacing wanda suka rasu, akwai buƙatar a kawo sabbin kayan aiki na sabbin kwasa-kwasai domin a samu sauƙin koyo da koyarwa. So wannan gida mai albarka, bisa ga la'akari da wayannan hujjoji da kuma wannan buƙatu da ilimi yake da shi, lokacin da aka kawo mana wannan doka, ba tare da wani ɓata lokaci, ba tare da turjiya ba, la'akari da wannan hidima, dukan mu mun yadda ba tare da jayayya ba da wani abu cewa a yi allocating wannan 3% wanda za a dinga deducting daga asusun ƙananan hukumomi zuwa wannan jami'a mallakar jiha, domin kwaɗayin farfaɗowa da wannan jami'a da kuma inganta ta ta zama daidai da zamani. So sai aka yi rashin sa'a, kusan shekara guda yanzu kuɗaɗen nan ana cire su daga asusun ƙananan hukumomi, amma kuma suna zurarewa wani wuri ba tare da ita wannan jami'a ta taɓa amfanuwa da komai ba. Kusan duk abin da kuka ga ana yi a wannan jami'a yanzu, kuɗi ne waɗanda ake samo su daga NG Cares, ko kuma kuɗi ne da ake samuwa daga hukumomin gwamnatin tarayya kamar irin su TETFund, kamar irin su PGDF da sauransu. Duk kusan su ne suke aikace-aikace domin ganin wannan jami'a ta ci gaba, domin ganin cewa ilimi ya ci gaba a wannan jami'a, da kuma ɗaukar sabbin malamai da irin wucin gadi, ba malamai na dindindin ba. So ina kira ga wannan gida mai albarka, idan muka lura bisa ga kuɗaɗen da ake samu yanzu, idan ka ce 3% ka haɗa su duk wata, za ka ga akwai huge amount of money da ake tara. So amma kuma wannan kuɗaɗen ba sai ina suke zuwa. So wannan gida ya yi bincike mai zurfi, a sa kwamiti mai ƙarfi domin bincika wannan al'amari.
Wannan gida, kusan kamar yadda ya bayani, mu ne muka gabatar da wannan doka don a je a ɗebi kuɗin ƙananan hukumomi a bayar da su ga jami'ar Talatan Mafara, wadda yake don a samu gudanarwa mai kyau. To kuma gashi mun samu labarin cewa babu wani abu wanda an ka taɓa bayarwa na waɗannan kuɗi da ake cirewa a wannan jami'a. Saboda haka mun sani wannan majalisa Ita ce take iya ta yi magana akan abin da ya shafi al'umma. Saboda haka dole ne wannan gida ya aminta a kafa kwamiti wanda zai je a bashi a yi mandate ne, a bashi mandate na cewa a je a yi investigation na wannan matsala. Dan dama idan abu za a je a yi babban bincike, to dole sai gida ya aminta da wannan abun, sannan an bashi mandate wannan kwamiti da aka kafa ya je ya bincike ya dawo da sakamako. Sannan wannan kwamiti da za a ba wannan dama a cikin wannan gida, idan ya je wajen aiki kamar kotu ne ta zauna, duk abun da yake so dole sai an aiwatar da shi a cikin wannan ma'aikata akan wannan bincike da yake. Saboda haka a gabatar da kwamiti, sannan a bashi mandate daga wannan gida don a je a yi wannan bincike a gane menene matsalar. Kuma muna ta kallon waɗannan abu kamar ba komai. Ku diba fa shi abin da muke tunani ga kowane wata wannan kwamiti, wannan doka da mun kai, ana iya cire naira miliyan 300 a aji ko sama da haka. Ya danganta daga kuɗin local government sanda sun kai sama da sanda sun kai ƙasa. Amma kwabo ba a iya bayarwa ga university. Kuma kuɗin ga yanzu idan ka je an ka kafa kwamitin ga zai bincika ya gane cewa kila kuɗin ma gaba ɗaya an kwashe su an je abin da ake so. Saboda haka sun sa an yi dokoki wancan lokaci da kuma dokokin da sun ka isko waɗanda za a rinka cire kuɗin gwamnati a sa su ga wani asusu a je a yi. Akwai na trust fund, a wannan na security trust fund, an yi doka kuma ana cire kuɗi. Akwai wannan doka a wadda aka yi ta university, ana cire kuɗi. Akwai wagga doka ta sarakuna, akwai ta already kuma ana cire kuɗin ga. To kuma ina aka yi kuɗi? Saboda haka ya kamata wannan gida ya aminta da wannan, a tabbatar da an kafa kwamiti kuma an yi mandating ɗine ya je ya yi wannan aiki. Kuma idan zai yi wannan aiki babu wani wanda ya isa ya taka mai mulki ya ba shi dama daga wannan gida. Saboda haka yan uwana yan majalisa, a aminta a kafa kwamiti mai ƙarfi wanda zai je ya bincike akan waɗannan matsaloli. Na gode, assalamu alaikum.
A hakikanin gaskiya kusan in ce idan muka duba tafarkin ilimi ga jihar Zamfara, an ciyar da mu baya sosai. Kuma ita wannan university din, babu wata university wadda mahimman mutane 'yan ƙasa masu kishi suka tsaya suka zage hannuwansu da matsansu suka yi aiki wurjanjan aka samu mata da bagire, kama daga site, kama daga location, kama daga tsarin malamai da management nata, wallahi wanda ya kai ga wani masu domin su bilbis suna da aikinta. In har kana kallon 5% na sarakuna, su kada a ba sarakuna uwayen kuɗi su ci. Su ma wayan ga university din 3% din su ma ba kawai ba. Na ɗaya nan. Na biyu, kada ka mance mai daraja gwamna, wannan university ko raba jihar za ka yi biyu, to ɓangaren da an kai ta local government shidda a afu ya kamata su mallaki universities. Kuma babu wani wuri inda ɗan ainihin jihar Zamfara ka karatu na university wanda ya kai ga university ta Zamfara. Domin yau in wata ƙasa haki, in Sudan kake, in mi haki, ka dawo dai gida, babu wanda zai bari yaro ne ya nisa don ga sauɗin ba ta ma ko zuwa don ko kawo mayanci to shi ƙarshe yawancin da nan wannan shekara. To kowa ya tsaya na ana karatu, kuma ka taho don ɗai rashin sanin ƙimar ilimi, wai ka taho ga abubuwan da aka buƙata don a yi founding ɗin makaranta, wai ka taho don ɗai abu ya lalace, wai ka taho ka henta wai bambanta, ka taho ka henta bambanta, wai kowa ba wajen kumiya ga ina ga rodi can kana cinka, amma wai ga gina na wai an henta, wai ka yi hoto ka tura mai ka tura ga irin duniya. So in ana packaging ɗin komi, ina son in kira ga mai daraja gwamna ya sani, ba a packaging ɗin abin da ya shafi security, ba a packaging ɗin abin da ya shafi ilimi da lahiya. Bayyana suke wayan ga wannan.
A don haka wannan 3%, ni mun taɓa zuwa oversight function da kwamitin shi Honorable Nasiru Maru da sister committee namu na tertiary institutions. Mun zauna da farfesan nan, in ka gama da ma ya yabon kaza kaza kaza, mai daraja gwamna ya ce kaza za a ba da kaza za kaga bai sa ne shi, amma mun san wallahi ba zai ba da kuɗin, amma suna ƙoƙarin wani abu da duk jama'a ba sani. Kuma ina son ƴan uwana da masoyanmu da masoyansu da maƙiyanmu da maƙiyansu, ku zan ka aje hankalin ku muna muku bayani domin ku fahimci abin da ake yi. Duk abin da kaga sun wa doka, sun yi doka na kada dokan nan ta hana su zuwa EFCC, ba don dokan nan ta amfani al'ummar jihar Zamfara. A don haka an yi dokar wayannan pounds meant for the university, amma kuɗin suna aljihunsu. Yan uwana yan majalisa, ya zan dole mu tashi da publication na wayan ga abubuwa. A kuna kallon cin kashi da aka yi mana, duk wani gidan jarida babba, duk wani gidan rediyo babba, in ba irin BBC ba, ba ta ɗaukar rahotanninmu, ba don komai ba, don sun bi can sun ba da kuɗi. In I could remember lokacin da Honorable Bosco ya ja wasu daga cikin membobin aka ta yi Brekete Family. Bayan Brekete Family ya ce zai zo ya shiga a ga wanda za a yi a sulhunta abubuwan nan kuma ya koma aiki ne, sai ga Kabiru Matu an kira shi yana zagi wayan nan yan iska ne, shi ɗan iska walakantacci jeƙaƙƙe mara dangana, shi kadibin ɗan majalisar da al'umma na zaɓa ga jiha ta, ka ce wai ɗan iska ne. Kuma wai kana kallo wai kai political scientist kake, babu practical gare ka. Eh, so kaga haka ake mun kashi sai a bi wuraren da aka saurare mu. To mun gode ma Allah, al'umma musu suna saurare mu. So ina kira ga wannan a ƙara dibin wannan abun nan, kuma muna ƙara godiya domin management ɗin sun tausaya ma al'umma ta hanyar ma registration. In ka diba ka dibe shi ko ciyawa ka yaro kai, wallahi na iya biyan registration. Abin da university na ƙauna wannan 3% ne ya zan irin equipment ɗin da akwai da kuma higher extension na wasu courses ɗin da aka ƙara domin a samu accreditation nasu da zan the highest university in North. Shine muka fata. Assalamu alaikum warahmatullahi.
University of Talata Mafara for effective teaching and learning. Those in support say aye. Aye. Against say nay. Ayes have it. Motion number 2. Call for the Zamfara State government to address, reinstate the 6-month protesting workers and to be paid instantly. Honorable Amir Ahmad Keta.
Yan uwana 'yan majalisa, sunana Honorable Amir Ahmad Keta, member representing Tsafe West. Na miƙe ne domin in gabatar da wannan ƙuduri mai muhimmanci a wannan gaba da muka samu kanmu, wanda ya shafi ma'aikatanmu waɗanda aka riƙe ba haƙoƙansu a wata 6, suke kuka suna neman agaji ga wannan majalisa mai albarka domin ta ceto su ga wannan hali da suke ciki. I so move.
Na miƙe tsaye domin in goyi bayan motion da ɗan uwana ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ya kawo, na goyi baya.
Aikin 'yan majalisa akan wannan matsala da ta shafi da za mu iya takawa akan wannan matsala ta shafi ma'aikatanmu. Na farko shine oversight. Oversight an riga an gama mana shi, domin ma'aikatan nan ga su mun gani an yi hira da su ga kafafen yaɗa labarai, suna kuka da idanunsu, sun yi zanga-zanga, sun bi duk wata hanya da ya dace ɗan adam ya iya kai koken shi, sun gabatar da wannan matsala tasu da suke ciki. Abu na biyu shine kare Haƙƙi na civil servant aikinmu ne na 'yan majalisa. A cikin wannan kare haƙƙi na ma'aikata, akwai kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi magana, akwai chapter ta 4 ta kundin tsarin mulkin ƙasa da take magana akan right, fundamental right na ɗan adam. Under wannan chapter akwai section 34 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi magana akan kare dignity na ɗan adam ko ma'aikaci da yake aiki a ƙarƙashin gwamnati, shine ka kare dignity shi ta hanyar kare shi daga faɗawa cikin ibtila'i na rashin kuɗi, instability a rayuwar shi. A ƙarƙashin wannan kundin tsarin mulki na ƙasa ya tanadi shi ma'aikacin gwamnati idan ya yi ma gwamnati aiki a tabbatar da cewa an biya shi haƙƙin shi kamar yadda doka ta tanada. To amma cikin iyawa Allah an samu a jihar Zamfara SA wanda ya hito daga wata jiha wanda aka kawo mana blanket request, muka ba da approval, aka yi confirming. Wannan SA ɗin yana dunkula kuɗi, SA guda yana dunkula kuɗin da za a iya maganin matsalar rabin waɗannan ma'aikatan. Kuma duk wata idan ka tara kuɗin da waɗannan SA ɗin suke kwashewa, sun isa a biya waɗannan ma'aikatan har a rana. Ba fa 'yan jihar Zamfara ba ne, amma su waɗannan ma'aikata 'yan jihar Zamfara ne. Ko ba komai ya kamata su amfana da wannan tagomashi na zaman su 'yan jihar Zamfara. Da wannan nake kira ga wannan majalisa mai albarka da ta duba wannan yanayi da waɗannan ma'aikata suke ciki, a yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara ta gaggauta mai da su ta biya su haƙoƙansu. Wassalamu alaikum.
Sunana Honorable Barrister Bashir Abubakar Musawa, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Arewa. Na miƙe ne domin in tofa albarkacin bakina akan wannan topic mai albarka kuma mai muhimmanci wanda ya damu al'ummar Zamfara a cikin 'yan kwanakin nan. Kowa dai ya gani, wanda ke cikin jihar Zamfara har wanda ke wajen Zamfara, ya ga yadda gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Dauda Lawal Dare ta tozarta al'ummar jihar Zamfara. Domin tozarci ne yau kimanin sati ɗaya ma'aikata waɗanda waɗansu sun shekara 30, wasu sun shekara 20, wasu 15 suna yi wa gwamnatin jihar Zamfara aiki, amma an waye gari an dakatar musu da albashi na tsawon wata 6, kuma har yanzu waɗannan ma'aikata ba su san makomansu ba. Abin takaici, ƙarai ƙarau ma sun je ofishin Akanta General, abin da ya buɗe baki ya ce musu wai shi ba ma zai saurare su ba, wai ba zai saurare su ba. Yaushe za ka riƙe hakkin mutum ya zo biyan haƙƙin shi, wai ka ce ba zai saurare shi ba? Wannan wani irin mummunan al'amari ne. Idan za ka duba, mai girma Speaker, the whole 36 state da muke da su a Najeriya, babu wata jiha da ka ji labari an riƙe haƙƙin ma'aikaci, babu wata jiha da ka ji labari ma'aikaci yana zanga-zanga, kuma wannan zanga-zanga wai yayi har na tsawon kwana 6 zuwa sati ɗaya, gwamnati bata duba shi ba. Sai ka ce gwamnatin mahaukata ko gwamnatin jahilai. Fi sabilillahi, gwamnati fa tana wakiltar al'umma ne. Gwamnati ba baiwa ce ta al'umma, saboda al'umma suka kawo ta. Saboda haka idan al'umma suka ce ihim, ya kamata gwamnati ta waiwayo ta ji menene. Aƙalla ya kamata a ce a yau zuwa yanzu an binciki menene mafarin wannan matsala. A'a, gwamnati ta yi kunnen uwar shegu. Shi gwamna yana can ya kwashi kuɗi ya wuce Ingila wurin sharholiyar shi da mutanen shi, ya cika jirgi ya tafi da su. Al'umma suna nan suna zanga-zanga, waɗansu su ma muna da labari sun fara faɗi, paralyze ya kama su, wasu ma kila sun mutu, wasu ma ko kuɗin aka biya ba za su amfana ba. To shi wannan SA Barau da ya riƙe wuyan al'ummar jihar Zamfara da haƙƙinsu, muna kira ko dai kuɗin mutanen Mariga ne ya kamata a ce ya saki kuɗin nan, bale a ce kuɗin mutanen Zamfara ne, an yi su dan al'ummar Zamfara ne. Saboda haka muna kira da wannan gida mai albarka ya duk mai yiwuwa a tabbatar da cewa mutanen nan an biya su haƙƙinsu kuma an ci gaba da biyan su. Babu dalili da za a ci gaba da riƙe Musu haƙƙin su. Wallahi muna wannan majalisa muna kallo, wallahi ko za a ɗauki rayukan mu ne, wallahi sai mun bi haƙƙin al'umma nan da aka riƙe haƙƙin su. Na gode, assalamu alaikum.
Ci ta ki canyewa tsawon lokaci, mun yi ta wannan bayani tun kama abin ya kai haka. Muna sa al'ummar jihar Zamfara sun shaide mu, mun yi iya abin da muke iya yi, amma wannan mutum ya ƙi saurara saboda ya taho ne domin ya azabtar da mutanen Zamfara. Wannan al'amari kowa ya gani, musamman wannan satin da wata mata take kuka wadda tana da marayu, ta ce ta dogara da wannan aikin da take da tana ɗaukar nauyin marayunta. Wannan abin ya abin da an kira ni daga jihohi da dama cewa wai me ke faruwa. To Allah ne ya jarabce mu da wannan mutane barayi waɗanda sun zo sun ci packaging kansu ga mutanen Zamfara ba tare sun sani ba. Mutanen Zamfara ba su sani ba, suka ba su amana, suka ba wannan bawan Allah amana. Ashe yana da co travelers ɗin shi wanda ya jawo su in name of consultants. Ashe consultants ɗin na sata ne. Sun zo sun haɗu domin su kassara mutanen Zamfara. Allah ya isa tsakaninmu da Dauda Lawal Dare. So wannan al'amari idan kuka duba, shi wannan Ma'azu Barau ya sai da ya yi yarjejeniya ga abin da muke ji, sai da ya yarjejeniya da Dauda Lawal Dare cewa zai yi wannan aiki ko kai ya sa mai baki cikin wannan al'amari, kuma ya yarda. Dauda Lawal Dare ya manta da cewa al'ummar jihar Zamfara shi suka ba mandate, ba Ma'azu Barau dan Mariga ba. So duk haƙƙin mutanen Zamfara wanda duk ya samu matsala yana kan Dauda Lawal Dare, ba kan Ma'azu Barau ba, dan Mariga ba. So wannan shi ya kamata Dauda Lawal Dare ya gane. Sannan idan za ka ɗauki miliyan 20 ko 30 karɓa ɗan Mariga a matsayin allowances na aikin da ya kai maka, wai a ce ya rubuto 'yan Zamfara 6,000 da ka ansa 70,000, ka yadda a hana su, wasu sun yi shekara 20 suna karɓa, wasu sun yi shekara 30 suna karɓa, sun tagayyar da iyalinsu. Wannan abun baƙin ciki ne, wannan abun takaici ne gare ka ka yarda da wannan. Sannan kuma yanzu don saboda ba ka tsoron Allah, mai girma Dauda Lawal Dare, a ce ka ɗauki jirgi da sama da mutum 30 first class kun tafi wurin sharholiya a Ingila. Mutanen nan suna kuka, suna yawo cikin garin Gusau, babu abin da wani ka iya masu. Wannan abun bakin ciki ne. Allah ya isa tsakaninmu da kai, kuma wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Dole ne sai an yi ɗauki wannan mataki. Sannan ina kira ga yanzu irin wannan ma'aikata da suka cikin wannan hali ko tsawon wata 6, ga union na labor wanda ana yi musu deduction da albashinsu, ana ba su domin su kare mutuncinsu, amma union ɗin nan sun kasa taɓuka abin kirki, sun kasa yin komi. Yanzu in mutanen nan suka fusata suka tafi suka ƙone NLC, ana ganin lahinsu. In suka fusata suka tafi suka ƙone, suka sama NLC office wuta, ana ganin lahinsu. Ko suka yi attacking wani shugaban NLC, suka ƙone mai mota, ana ganin lahinsu. Ko kuma suka nemi Ma'azu Barau suka same shi, suka yi attacking ɗin, suka ƙone mai mota, wa zai ga lahinsu? Wannan abun bakin ciki ne. Ina kira ga mai girma gwamna ya zo ya yi abin da daidai tun mutanen mu ba su fusata suka hita hayyacin suka tai suka kare doka ba. Dole ne a yi reinstating wannan mutane, a biya su. Kuma matsawon muna ba kai kaɗai aka zaɓo ba, mu ma an zaɓo mu. Ba za mu lamunta a ci gaba da cin kashi da cin zarafin mutanen jihar Zamfara, wallahi ba za mu yarda ba. Kuma babu wanda ya isa ya hana mu mu yi aikin da aka zaɓo mu, ko shi waye. A shirye muke mu fuskanci duk ƙalubalen da a gabanmu domin sai mun tabbatar da an yi abin da daidai.
Ɗan majalisa mai wakiltar Borno ta Yamma. Na miƙe tsaye ne domin in ba da tawa gudunmuwa kan waɗannan ma'aikata da aka zalunta, aka ci amanarsu. A wannan gida namu mai albarka, wannan motion da ɗan uwanmu ya kawo na Aminu Peter, duba da yanayin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki, kuma a ce mai girma gwamna Lawal Dare ka ƙara jefa mutane cikin wannan bala'i na yanayin da ake ciki, ga ya muna fama da matsalar tsaro, kuma ka ƙara ɗauko wata hitina ta ma'aikata. Yau a diba al'ummar jihar Zamfara, a ce yau ko kwana 6 ka yi baka ci abinci ba, kuɗi ba su zo gare ka ba gidanka, yau ka yi ni guda a kaka ji bare wata 6. So ina ba wannan gida Mai albarka, wannan majalisa ta mai albarka, cewa wannan wani matsala da muka gani ta ma'aikata ba wai na jiha ɗaya ba, matsalar ga tana nan ga ƙananan hukumomi kwance. Diba da wani verification da aka zo aka yi na cin amana na cewa wai lokaci ya yi na retire ka, you are going for retirement. To ka ta yi for retirement, amma a tsaya a diba a gani me ya kamata a fara baka kuɗin fansho. Wallahi a ƙaramar hukuma ta wani san mutane da yawa sun kira ni ga waya, an dakatar da su ga albashin su, ba su ma san matsayin su ba. Shi al'ummar jihar Zamfara, abinda muka son magana shi su baro muka ba man da ɗinmu ko Dauda Lawal Dare muka ba. To babu inda muka iya isar da wannan sako wanda ya wuce wannan majalisa. Al'ummar jihar Zamfara, mu tsaya mu san ciwon kanmu ko mu san abin da aka ce ma mulki. Mu dai mun zaɓi wannan bawan Allah domin mutanen jihar Zamfara su samu sauƙi. So ina kira ga wannan gida namu mai albarka, wannan majalisa ta mai albarka, al'ummar jihar Zamfara babu inda sauƙi yake gare su ga wannan zaɓe da muke. Mutanen ƙauyuka bala'i, ma'aikata bala'i, ba hanyoyin mai tuna. Saboda haka muna kira ga wannan majalisa da ta kira ga gwamnan Lawal Dare ya dawo cikin hayaci ne. Salamu alaikum warahmatullah.
Barin gwamnati da Allah. Mu ɗan majalisa ba mu barin gwamnati da Allah. Domin idan kana magana ka bar gwamnati da Allah a matsayinka na ɗan majalisa, shi talaka da wa zai bare? Shi zai bare ta da Allah. Amma mu muna da maganin da muka iya wa talakawanmu ga gwamnati. Ai mun tabbata mai za mu cije shi. Kuma wallahi ba gudu ba ja da baya, duk dalilan da akwai, in mun sake zama za a kawo su nan ne mu karanta su kan nan mu je mai sa ne da impeachment notice. Don haka kada a sake cewa wai ɗan majalisa ya bar gwamnati da Allah. A'a, mu ba da Allah muka bari ne ba. Dawowa za mu yi da shi daidai ko kuma mu yi magani ne mu cire shi mu riƙa. Assalamu alaikum.
I wish to call on the Zamfara State government to reinstate the 6-month protesting workers without salary to be paid instantly. Those in support say aye. Aye. Those in support say nay. Those in support say aye. Those in support say nay. Ayes have it. Adjournment. Honorable Barrister Bashir Abubakar.
Yan uwa da yan majalisa, na sunana Honorable Barrister Bashir Abubakar Masawa, ɗan majalisa da wakiltar Bukkuyum ta Arewa. Na miƙe ne ganin cewa mun ƙare da zama na yau. Ina roƙon wannan gida ya ɗage zama daga yau zuwa gobe misalin ƙarfe 10 idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Majalisa, suna na wani Basiru Zanu, Sarkin Zangon Mutum, dan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Yamma. Na miƙe ne domin in goyi bayan ɗage wannan zama har zuwa gobe ƙarfe 10 na safe. Na goyi baya.
Mr. Speaker, Sir.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.